Muna roƙo wadda suke kusa da gwamna da kuma wadda suke faɗa a ji, da Allah wannan abun muna ba da haƙuri. Ni a madadina na ɗan Yobe kuma mai kishin jihar Yobe, kuma duk wanda ya san ni a kafan sada zumunta na Facebook da kuma dai waɗansu abubuwa na isar da saƙo, ya san ina kwatanta faɗawa mutane ne abu na zahiri. Muna roƙon dai gwamna ya yi haƙuri ya yafe wannan abu da duk wani wanda yake da faɗa a ji a Yobe. Don Allah, a madadina na ɗan Yobe kuma mai ƙaunar jihar Yobe ta zanna lafiya, a yi haƙuri a yafe ma wannan mawaƙa, amma gaskiya sun yi kuskure.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Muhammad Rabiu Anze.
To Muhammad Rabiu, da me kake tafe?
Wato ni ɗan asalin jihar Yobe ne, ɗan cikin garin Potiskum. Abin da yake tafe da ni game da abin da ya faru na kuskure wadda ɗan ƙungiyan mawaƙanmu na Yobe Singers Forum da wani waƙa da suka yi game da gwamnati da kuma wasu daga cikin jami'an gwamnati na kuskure da kuma maganganu na ɓatanci da suka yi a cikin waƙoƙinsu, wadda ya tada hankalin wasu. Daga ciki akwai dattawan jam'iyya da kuma manya-manyan jami'an gwamnati, wanda wannan dalili ya sa na tayi takanas na zo saboda in ba da haƙuri akan abin da ya faru.
To su waɗannan mawaƙa 'yan jam'iyya ne ko kuwa watakil 'yan wata jam'iyyar ne, 'yan hamayya suka yi waƙa domin ganin cewar sun ƙalubalanci abin da gwamnatin take yi?
Wato dai kuskure kawai aka samu. Mawaƙan nan duka 'yan jam'iyya ne, kuma asali 'yan jam'iyya, ba wanda ya taɓa yin kamfen ko ya taɓa leƙa wata jam'iyya ya dawo. Asali ma sun ba da gudumawa a jam'iyyar nan wato sosai tun daga lokacin mai girma Sanata Ibrahim Gaidam har zuwa yanzu. Dan ina tunawa lokacin da Sanata Ibrahim Gaidam yake tenuwarsa na ƙarshe, duk kamfen ɗin da aka yi da mu a ciki kuma da su, sun ba da gudumawa na gaske. Duk gurare da za a je kamfen su suke hawa mimbari duk lokacin da za a ɗan entertaining mutane da waƙoƙi haka ɗin nan. Wannan mawaƙa su suka ba da wannan gudumawa sosai.
To ko wani abu suka nema ga ita gwamnati ba ta yi ba, don haka suka fito suka yi wannan waƙa domin ƙalubalantar gwamnatin?
To gwamnati tana da faɗi. Kasancewarsu dai na matasa kuma 'yan jam'iyya, ai bai kamata su yi gaggawa ba. Da sun ƙara haƙuri, ƙarancin haƙuri ne ya kawo har suka yi waɗannan aika-aika. Saboda haka ina ba da haƙuri kama daga kan gwamna, kuma party chairman, duk waɗansu kwamishinoni da wanda abun ya shafa, kai duk wani ɗan Yobe ma abun nan ya shafe shi. Saboda ko ni kaina na ji takaici na faruwan wannan abu da ya faru.
To amma shi al'amarin da ya faru, ina kuke ganin matsalar ta fito? Gwamnatin ce abin ya mata zafi ta kama su, ko kuwa a wasu daga cikin 'yan jam'iyya ko kuma 'yan wannan gwamnati ne suka ga cewar ya kamata su ɗauki mataki domin daƙile?
Wato ai abin ya shafi kowa. Kuma gwamna ba na tunanin yana da labarin kama mutanen nan. Amma tunda abin ya shafi mutane da yawa kuma ya ɓata ran waɗansu daga cikin ma'aikatan gwamnati, to a tunanina daga cikin waɗansu masoyan gwamna ne suka zo suka kama waɗannan, wadda yanzu tun kafin sallar layya ya kawo har yanzu suka je suka yi ma sallah a gidan yari da sauransu, wadda waɗannan masu ƙananan ƙarfi ne, wadda wani ma abincin da zai ci. Daga ciki akwai maƙocina wadda tun faruwan wannan abin zuwa har yanzu Wayansa a kashe, ina tun duk lokacin da na kira wayan sai in ji a kashe. So suna kula da marayu, wadda ko ba ma kana kula da maraya ba, halin da ake ciki na yanzu riƙe kanka ma ya zama aiki, a ce an je an aje ka a gidan yari. Saboda haka muna roƙon mai girma gwamna da duk waɗansu waɗanda wannan abin ya shafa, da Allah muna ba su haƙuri.
To ita wannan waƙa ta wane hanya ta fita? Sun sake ta ne a social media ko kuwa ya abin har ta fita kuma ta shiga gari?
Wato Ka san gaskiya, duk girman laifi ko kuma duk girman datti, in aka ɓoye shi ba a fito da shi a fili ba, ai ba za a gan shi ba. Wannan mawaƙa akwai abu dai da suke tunanin wadda gwamnati ce musu alƙawari, ba a cika musu wannan alƙawari ba. So suka samu gazawan haƙuri suka yi waƙan nan ba da niyan su sake waƙan nan ba. Wadda daga cikin masoyan gwamna, wadda akwai wanda ya zo yi musu wani abu na kyautatawa, kuma aka musu wani alƙawara, wadda daga cikin alƙawaran na tabbatar har an fara ma cikata musu wasu. Wadda an je kuma suka ba da haƙuri a mai girma gwamna da kuma masoyansa, wadda a take ma suka cire waɗannan waƙoƙin, suka deleting daga cikin system nasu da wayoyinsu. So sai aka samu daga cikin yaran da suke aiki a cikin ofis na mawaƙan nan, sai ya ba da waƙan a wani ya fitar, wadda shi yana tunanin yayi ne don ya ɓata su, wadda yanzu shi ma abin ya shafe shi. Ai misali da zan baka, idan ni masoyinka ne na gaske, to ni ba zan ci mutuncinka ba, kuma ba zan bari wani ya ci mutuncinka ba. Saboda haka ba zai yiwu ba ina ƙaunar ka don wani ya ci mutuncinka, ni kuma don in sa a duniya cewa wani ya ci mutuncinka. Kaga akwai kuskure a ciki. Saboda haka an yi kuskure, su mawaƙan nan sun yi kuskure sosai, sun yi abin da bai dace ba. Saboda haka laifi an yi laifi. Ina roƙon duk waɗanda suke a jihar Yobe, da kama daga kan sarakunan mu, ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa, da Allah ina ba su haƙuri da sa su roƙi mai girma gwamna da waɗannan shugabanninmu su yi haƙuri akan wannan abu. Waɗannan 'ya'yansu ne kuma 'yan jam'iyya ne, kuma idan sun yi laifi yanzu a tuna irin ƙoƙari da suka yi, irin gudunmawa da suka ba da a baya, ai sun ba da gudunmawa. Saboda haka a yi haƙuri akan irin waɗannan abubuwa da suka faru.
To zuwa yanzu su wani hali suke ciki, tunda an ce suna tsare, watakil an kai su kotu ne ko kuwa dai suna ga hukuma har yanzu?
An kai su kotu, sai aka faɗa musu laifuffukansu, daga nan kuma aka garzaya da su gidan yari. To amma akwai waɗansu wanda kuma ba a same su ba har yanzu, kuma muna ta neman wayansu, ba mu san wani hali suke ciki ba. Kuma wallahi daga cikinsu nan duka masu iyali ne, dukkansu suna da iyali, suna da family, kuma masu ƙananan ƙarfi ne.
To tunda rigima ce ta cikin gida, akwai wani yunƙuri da watakila a iya cewa ake yi domin ganin cewar wannan ɓaraka an ɗinke ta, kada na waje su gani cewar kamar ita wannan gwamnati ba ta jure adawa ga waɗanda suke ganin cewar an yi ba daidai ba?
Eh to ai shi dama gwamnan mu kowa ya sani a Najeriya ana kiran shi da limamin sulhu. To kaga a waje ma kenan. Kaga a cikin gida kuma bai kamata a ce wannan abin ma ya expose waɗansu guri, a ce a zo a ce su ne za su ɗinke ɓarakan nan ba. Tunda faɗa ne na cikin gida, ya kamata a gyara shi a cikin gida. Saboda haka muna roƙo wadda suke kusa da gwamna da kuma wadda suke faɗa a ji, da Allah wannan abun muna ba da haƙuri. Ni a madadina na ɗan Yobe kuma mai kishin jihar Yobe, kuma duk wanda ya san ni a kafan sada zumunta na Facebook da kuma dai waɗansu abubuwa na isar da saƙo, ya san ina kwatanta faɗawa mutane ne abu na zahiri. Don waɗansu za su yi tunanin cewa a'a, wanda yake zuwa yake maganganu na wannan kuma yau shine yake zuwa yana ba da haƙuri. Ai gaskiya idan ta kama a ko ina za ka faɗe ta. Saboda haka wannan mawaƙa sun yi kuskure, sun yi ba daidai ba, kuma ba wanda zai ce waɗannan sun yi daidai. Ai iyayenmu ne, bai kamata kuma mu ci musu mutunci ba, shugabanninmu ne. Idan gaskiya ya kama ka faɗa, mahaifinka da ya haife ka za ka faɗa masa gaskiya, amma bai kamata magana irin na batsa, na ɓatanci ko na wani abu ya shiga ciki ba. Amma kuskure ya samu wadda maganin shi kawai sai dai a kawo mafita.
Daga ƙarshe.
Allah kawo mana sauƙin al'amari.
Na'am, to wani saƙo kake da shi a ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina kira mai girma gwamna da ya duba lamari na matasa, da ya duba lamari Na halin da yara 'yan siyasa suke ciki, wadda gazawa da waɗansu 'yan siyasa na taimako da baya isa hannun matasa. Yanzu misali SSA, wadda ya kamata a ce an ba da tuntunin ana suna enjoying wannan abu, kaga babu labarinsa. Kuma irin waɗannan matsaloli su suke contributing har kaga irin wannan abun yana faruwa. Ba in ba dan akwai wasu matsaloli ba waɗannan, idan wani zai zo ya ci mutunci a gwamna ko kwamishina ko kuma irin su maji daɗin gwamna, misali irin su mai girma Buba Yadi, ai ina tunanin za su iya mutuwa ma don su kare mutuncin misali ko Buba Yadi, ba ma gwamna ba, saboda mutane ne jajirtattu akan jam'iyya, wadda duk abin da ake faruwa in dai na jam'iyya ne ko kuma abin da gwamnati ne ya kawo, ba su da ja a kai, kuma suna wannan layin nan. Saboda haka muna roƙon dai gwamna ya yi haƙuri ya yafe wannan abu da duk wani wanda yake da faɗa a ji a Yobe. Don Allah, a madadi na ɗan Yobe kuma mai ƙaunar jihar Yobe ta zanna lafiya, a yi haƙuri a yafe ma wannan mawaƙa, amma gaskiya sun yi kuskure.